Masu bibiyar GTR Hausa, barka da dare, barkanmu da sake kasancewa ta cikin rahoton na yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kamar ya daren yau Talata 31 ga watan Maris shekarar 2026, ga abin da muka kalato muku waɗanda suka faru daga safiyar yau zuwa wannan dare. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce musayar saƙonni suke da Amurka, ba tattaunawa ba. Araghchi ya shaidawa Al Jazeera cewa abin da ke faruwa yanzu haka tsakaninsu da Amurka ba tattaunawa ba ne, illa musayar saƙonni da ake yi ta hannun ƙawayen Iran da ke yankin. Araghchi ya ce ya karɓi saƙonni daga jakadan Amurka na Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, kai tsaye saɓanin a baya, amma wannan ba yana nufin suna tattaunawa ba ne. Haka kuma ya ce Iran ba ta mayar da martani ba dangane da daftarin Trump mai ƙunshe da buƙatu 15. A cewar Araghchi, buƙatun Iran domin kawo ƙarshen yaƙin nan a fayyace suke, kuma muna tsaye kai da fata kan cewa Iran na son samun tabbacin cewa ba za a sake kai mata hare-hare ba, sannan a biya ta diyyar ɓarnar da aka yi mata. Ya kuma ce Iran ba za ta amince da tsagaita wuta ba, illa dakatar da yaƙi kwata-kwata a kan ƙasar da ma ilahirin yankin Gabas ta Tsakiya. Ita kuwa ƙasar Isra'ila ta ce za ta ruguje wasu ƙauyuka a Lebanon. Ministan tsaron Isra'ila, Israel Katz, ya ce sojojin Isra'ila za su ruguza dukkanin gidaje a ƙauyukan Lebanon da ke kusa da kan iyakar Isra'ila. Katz ya ce sojojin za su ci gaba da iko da wani yanki mai faɗi har zuwa kogin Litani, ko da an kawo ƙarshen rikicin da suke yi da Hezbollah. Ministan ya ce za a hana sama da mazauna Lebanon 600,000 da suka rasa matsugunansu komawa gida har sai an tabbatar da tsaron mazauna arewacin Isra'ila. Shi ma Firaministan Kanada Mark Carney ya bayyana matakin a matsayin keta haƙƙin iyakokin ƙasar Lebanon. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya cicciki Birtaniya kan gaza ƙwato mashigin Hormuz. Shugaba Trump ya cicciki Birtaniya da sauran ƙasashen da ke fama da ƙarancin mai saboda yaƙin da ake yi da Iran. Ya ce su tashi su ƙwato wa kansu haƙƙi ta hanyar ƙoƙarin buɗe mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe. Mr. Trump ya ce bai kamata su ƙara tsammanin wani taimako daga Amurka ba, kamar yadda suka ƙi mara masa baya a yaƙin. Wakilin BBC ya ce fushin da Donald Trump ke yi da ƙawayen ƙasarsa na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ya kai mataki na ƙololuwa a yau kan jan ƙafa da suke wajen taimakawa a ƙoƙarin buɗe mashigin. Har yanzu dai ana samun bayanai masu cin karo da juna game da ko ana tattaunawa don sake buɗe mashigin. A nan kuma ƙasar Iran ce ta sake barazanar rufe mashigin Bab al-Mandab. Iran ta yi barazanar rufe wata hanyar ruwa mai muhimmanci, Tekun Maliya, lamarin da ya janyo fargaba kan yadda hakan zai ƙara kawo tsaiko ga kasuwanci a duniya. Ana kallon mashigin dai na Bab al-Mandab a matsayin ɗaya daga cikin masu muhimmanci a duniya, kuma Iran na da damar yin barazana a kai, a cewar wani jami'in sojin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim da ke alaƙa da dakarun juyin juya halin Iran ɗin ya rawaito. Iran dai ta yi barazanar rufe mashigin ne idan Amurka ta kai hari kan tsibirin Kharg, wanda yake ɗauke da ɗimbin mai, wanda shugaba Trump ya ce yana son mallakan man Iran kuma yana duba yiwuwar ƙwace iko da tsibirin. Ita kuwa ƙasar Birtaniya ta aika dakaru kusan 1,000 yankin Gulf. Sakataren tsaron Birtaniya John Healey ya ce kusan dakarun ƙasar 1,000 ne aka girke a yankin Gulf, ciki har da waɗanda ke ƙasar Cyprus. Mr. Healey, wanda ya kai ziyara yankin, ya ce za a ƙara tsaron sararin samaniya ga ƙawayen Birtaniya da ke yankin. Ya ƙara da cewa Iran na ci gaba da faɗaɗa hare-harenta a yankin, kuma ana sa ran yaƙin zai kai wasu makonni masu zuwa nan gaba. Sakataren tsaron na Birtaniya ya kuma jaddada muhimmancin buɗe mashigin Hormuz, inda ya ce ƙawayen ƙasashe na duba zaɓin da suke da shi na buɗe mashigar, wanda ya ce na buƙatar martanin ƙasashen duniya, ciki har da Amurka. A nan kuwa ƙasar Faransa ta hana Amurka amfani da sararin samaniyarta wajen kaiwa Iran hari. Faransa ta ƙi amincewa Amurka ta yi amfani da sararin samaniyarta domin kai hare-hare kan Iran, wani mataki da ke nuna yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara tsanani. Wannan na zuwa ne yayin da wasu ƙasashen Turai ke ɗaukar matakin kaucewa shiga rikicin kai tsaye. Shugaba Donald Trump na Amurka ya soki matakin na Faransa, ya koka kan hana wani jirgi ɗauke da makamai wucewa ta sararin samaniyar ta zuwa Isra'ila. Wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social ya ce Amurka za ta tuna da wannan mataki na Faransa, yana nuna rashin jin daɗin sa kan lamarin.
A nan kuma an yi jana'izar wani babban jami'in Iran da iyalansa a Tehran. An gudanar da jana'izar Muhammad Reza Ishaqi, mai baiwa babban hafsan rundunar sojin Iran shawara, a birnin Tehran a yau, inda za a binne shi a maƙabartar hawan shahidai. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Iran sun ce mutane shida daga cikin iyalan Ishaqi sun mutu sakamakon harin Isra'ila da Amurka, ciki har da wasu yara, kuma an yi musu jana'iza a yau. Ba fitar da cikakken bayani kan lokaci da wurin da suka mutu ba. Brigadier Janar Ishaqi ya taɓa riƙe muƙamin kwamandan 'yan sanda a jihohin Kerman, Khuzestan da Gilan, sannan ya kasance babban jami'in rundunar 'yan sanda. Shi kuwa shugaba Donald Trump ya ce a shirye yake kawo ƙarshen aikin sojin da ake yi a Iran ko da kuwa ba buɗe mashigin Hormuz ba. Rahotanni daga jaridar Wall Street Journal sun sanar da cewa Donald Trump ya sanarwa masu bashi shawara cewa yana da niyyar dakatar da yaƙin da Amurka ke yi da Iran ko da kuwa ba a buɗe mashigin Hormuz ba. Rahoton ya nuna cewa Trump da tawagarsa sun yi la'akari da cewa yunƙurin sake buɗe mashigin zai tsawaita yaƙin fiye da lokacin da suka tsara na makonni 4 zuwa 6. Shi kuwa shafin Iran Military Force ya yi babbar jinjinawa ga musulman Najeriya. Shafin dakarun sojin Iran, wato Iran Military Force, ya wallafa wani saƙo da ke nuna jinjina ga musulman Najeriya bisa abin da ya bayyana da goyon baya da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen inganta zaman lafiya, haɗin kai da bunƙasa al'umma a faɗin ƙasar. Haka zalika, Iran ta gargaɗi ma'aikatan kamfanonin Amurka da su yi ta kansu. Iran ta fitar da gargaɗi ga ma'aikatan kamfanonin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da su bar yankin domin kare rayuwarsu. Ta ce za a fara wani aiki a ranar Laraba 1 ga Afrilu da ƙarfe 8 dare agogon Iran. Kuma Iran ta bayyana cewa kamfanonin da ke da hannu kai tsaye abin da ta kira tsare-tsaren ta'addanci za su fuskanci martani idan aka samu wani harin ta'addanci. Jerin kamfanonin sun haɗa da Meta, Apple, HP, Microsoft, Google, Intel, Cisco, Boeing, Oracle, IBM, Dell, Palantir, Nvidia, JP Morgan, Tesla, GE, Spire Solutions da kuma G42. Shi kuwa mai magana da yawun IRCG na Iran ya ce sojojin Amurka za su zama abincin manyan kifayen tekun Fasha idan suka yi kuskuren shiga mashigin Hormuz. Dakarun juyin juya halin Iran sun fitar da kakkausan gargaɗi ga shugaba Trump kan wani yunƙurin kai farmaki ta ƙasa, inda suka ce sojojin Amurka za su zama abincin manyan kifaye a tekun Fasha idan suka yi ƙoƙarin mamaye ƙasar. Brigadier Janar Ibrahim Zolfaghari ya gargaɗi cewa sojojin Iran suna ƙirga lokaci domin mayar da martani idan aka tura sojojin Amurka a ƙasa. Ya kuma buƙaci shugabannin sojojin Amurka kan su nazarci tarihin Iran domin kaucewa jefa sojojinsu cikin mutuwa da kuma komar da za ta kama su. Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasar za ta ci gaba da murƙushe gwamnatin ta'addanci. Netanyahu ya ce yaƙin da sojojin Isra'ila ke yi da Iran bai ƙare ba tukuna, har ma ya ƙara da cewa Isra'ila za ta ci gaba da murƙushe gwamnatin ta'addanci. Mu ƙarƙare labaran namu na wannan dare inda hukumar leƙen asiri ta Iran ta kama mutane 62 ta bayyana a matsayin maƙiya. Hukumar leƙen asirin Iran ta sanar da kama mutane 62 ta bayyana a matsayin maƙiya, wanda take zargin su da aikawa da bayanai da hotuna zuwa ga wata kafar yaɗa labarai da ke wajen Iran. Sanarwar hukumar ta ce an kama mutane 41 a lardin Tehran bisa zargin aika wuraren da bayanan shingayen bincike da bayanan unguwanni a matsayin na soji ga wata kafar yaɗa labarai da ke wajen Iran. Haka kuma an kama mutane biyar a lardin Fars kan zargin kasancewa mambobi a cikin ƙungiyoyin da ke haifar da matsalar tsaro guda biyu. A ƙarshe sanarwar ta ce an kama mutane takwas a lardunan Gilan da Kermanshah bisa zargin alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci, sannan an ƙwato bindigogi guda biyu daga hannunsu.